To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Wasu abubuwa da mahaifiyar Maryam ta cikin fim ɗin Labarina ta nuna farin cikinta kuma ta nuna annashuwarta bisa yadda ta ga Mai Nasara ya bawa Dr. Asiya takardar saki. Ashe dama ba komai ne, ba kowa ne ya haddasa wannan sakin da dole ba kuma ta shiga ta fita face mahaifiyar Maryam, labarin nawa matan Mai Nasara. To mai saurare, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribers, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta kuci. Mahaifiyar Maryam ta fito ta faɗa wa Mai Nasara wata magana wacce ta tsorata Mai Nasara. Hakan na isa Mai Nasara hankalinsa ya fita daga jikinsa bisa yadda ta faɗa masa wasu maganganu masu ɗaci kuma masu zafi da suka sa shi ya ji ɗaci a cikin zuciyarsa. Wannan makasudin ne isa ya ce dole sai ya saki Dr. Asiya saboda ya kama ta da wani zargi kuma zargin ya tabbata a kanta. Ashe abin ba gaske ba ne ba. Ku tsaya ku ji abubuwan da ya faru kuma yadda asirin mahaifiyar Maryam ya tonu akan Dr. Asiya da ta nuna dole sai aurenta ya mutu, wato dole sai ta kashe wa Dr. Asiya aurenta, ita baban Maryam kenan. Cikin da Dr. Asiya ta ɗauka ana ganin kamar ba cikin Mai Nasara ba ne ba, amma da aka tsananta bincike kuma aka faɗaɗa bincike, gaskiya ta fito kuma gaskiyar ta yi halinta bisa yadda gaskiya ta fito a yanzu ƙararra kenan. Wani abu da mahaifiyar Maryam, wato ko surukar Mai Nasara, ta faɗa a cikin bidiyon ta tsokaro tsuliyar dodo a gurin Dr. Asiya. Kuma wani abun da zai ƙara baka haushi kuma abun da zai ƙara baka mamaki, bayan ta kashe auren Dr. Asiya, mahaifiyar Maryam ashe su take ta ma ta dawo gidan da zama ta riƙa shi. Wannan a ina ake wannan abun, kuma a ina ake wannan ɗabi'ar, sannan kuma a ina sirka take zuwa gidan yarta ta tare saboda yana da kuɗi sirkinta, kawai sai ta zo tare a cikin gidansa? Maryam ta nuna mahaifiyarta yaushe za ta koma gida, kuma ya kamata a ce ta harhaɗa kayanta ta koma gida saboda zaman ta gidan zai iya jawo Maryam ɗin matsala kuma zai iya jawo Maryam ɗin ƙura a cikin gidanta na aure. Mai Nasara shi da kansa ya fito ya cewa Maryam, ya ce mata, ke yaushe mama ta koma gidan, yaushe kuma mama take da shirye-shirye? Take cewa eh, ta tabbas gaskiya ta ga alamun mama babu alamun tafiyar ta gida, kuma tana maganar ma ko za a iya bata wani guri a cikin gidanta zauna, ta ɗebo kayanta ta samu gurin zama ta zauna. Take yanke Mai Nasara ya nuna wa Maryam shi fa gaskiya jikinsa bai so ba kuma zuciyarsa bata so ba. Sai yake ruwa Maryam hannunka mai sanda, sai yake cewa ai gwara ta nuna wani gurin take so ko a ina ne a siya mata, zai fi za ta fi jin daɗi, za ta fi sakewa, amma ba wata ce za ta zauna a nan gidan ba. Saboda hakan a matsayin ta na sirikarsa ya ce kunyar ta yake ji, ba zai iya zama da sirikarsa a gidan ba. Hakan na isa mahaifiyar Maryam ta ce tabbas ta tabbatar da baya son ta, sannan kuma baya so ya ganta a kusa ta, kuma dama ta ce dama ya tsane ta, ba son ganin ta yake ba, saboda inda iya son ta ai sirikarsa ce, ba zai kyamaci ta ba kuma ai ba zai guje ta ba, ai inda ma na ita ma babarsa ce tunda ta yake aure. Abubuwan da mahaifiyar Maryam ta faɗa wa Mai Nasara kenan, amma Mai Nasara ya ce mata ina gaskiya zamanta a gidan nan akwai saki, ma'ana zamanta nan, zamanta tare da su ya ce ba shi da wata fa'ida sai dai ya kawo wani ƙas, ma'ana sai dai ya kawo rikici, saboda ya ce ya san halin mahaifiyar Maryam kuma ya san mahaifiyar Maryam wace ce, sannan kuma ya san rigimar mahaifiyar Maryam ɗin. Hakan na isa mahaifiyar Maryam ta yi ƙarfin kafa ta ce ta zauna kin dindin kenan, babu wanda isa ya kore ta kuma babu wanda isa ya ce ta bar gidan. Ta ya ce ta faɗa wa sirikinta, ta ce in da iya so ta bar gidan to fa sai dai su tafi tare da Maryam, amma ta ce in dai ba haka ba to fa zaman ta daren a gidan. Ta ce babu abin da zai sa ta bar wannan gidan. Ta ce ko ya zaɓa, ko ya sake ta ko kuma ya bar ta a gidan su zauna tare da shi da ita da ƴar tata, amma ta ce in dai ba haka ba dole shawara ta rage mai shiga rijiya. Abin da ta faɗa wa Mai Nasara sarkin nata kenan. Kaga akwai rigima a gaba.